الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
طه.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Sauka maka da wannan alqur'ani dan ka wahala ba.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Saboda ibadar da yake yi, sallallahu alaihi wasallama, wato ya zirme a cikin ibada, ya cinye lokutansa baki ɗaya, har idan ya tsaya yana ƙiyamun lailin nan, kafafuwansa duk su dinga kumbura. Sai Ubangiji yana ce da shi, "Taha, ya annabi alaihi salatu wasalam, ban baka wannan alqur'ani ba dan ka wahala ba, ka dan rage wa kanka, ka dan sassauta wa kanka." Har taka masa mulki ake akan ibadar tasa.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Mun baka alqur'ani dan ya kasance wa'azi ne ga ma'abota tsoron Ubangiji.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Wannan saukarwa ce daga wanda ya halicci ƙasa da sammai maɗaukaka.
الرحمن على العرش استوى.
Ubangiji Ar-Rahmanu ya daidaita ga al'arshinsa daidaito da shi kaɗai ya san yadda take.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Duka abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su nasa ne, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa ta bakwai.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Idan ka bayyana da faɗin nan naka, Ubangiji ya san abin da yake na asiri da abin da yake mafi ɓuya daga cikin sirrin.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allah ne sarkin da ba abin bauta da gaskiya sai shi kadai, sunaye kyawawa guda 101 sun tabbata a gare shi.
وهل أتاك حديث موسى؟
Shin labarin Annabi Musa ya zo maka, ya sallallahu alaihi wa sallama?
إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Lokacin da ya gano ɗosa ne na wuta, sai ke cewa da matarsa, wato ki zauna a nan, na gano hasken wuta, ku zauna a nan ku jira ni, zan je inda nake ganin alamar hasken nan, wataƙila in zo muku da abin da yake na ɗosa ne na wuta da za mu samu damar jin ɗumi da shi ko mu wani amfani da shi, ko kuma samu shiriya daga inda misalin hasken nan yake.
فلما أتيها نودي يا موسى.
Lokacin da ya ga ije gurin da wannan haske yake, ashe dama kiransa ake da wannan hasken. Ina zuwa sai aka kira shi aka ce, "Ya Musa."
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Allah ya ce masa, "Ya Musa, hakika lamarin Allah ce shi ne ubangijinsa." Saboda haka Allah ya ce masa, "Kana zaza mafi tsarki da rakakkiya, da haka cire takalmanka, ka yi ladabi, za ka yi magana da Ubangijinka.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Sani cewa na zaɓe ka, sai ke sauraro ga abin da za a yi wahayinsa zuwa gare ka.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce masa hakika lamarin ya ce shi ne Allah da ba wani Allah sai shi. Dan haka ya ce ka bauta mai bauta masa shi kadai, ya tsaye da kuma sallah tare da ambatansa a cikinta.
إن الساعة آتية نكاد.
Kuma lalle alkiyama sai ta zo, ba makawa ga barin zuwanta.
أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Ina kusa da ɓoye lokacinta don a saka wa kowace rai da abin da ta aikata, ko alkhairi ko sharri a cikinta.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wanda baya ba da gaskiya da ita, ya bi son zuciyarsa, kada ya tare ka gabaran imani da Ubangiji, kai ma sai ka zama kamar shi a cikin halaka.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Menene a hannunka na dama, ya Annabi Musa? Wannan abin da yake na hannun daman naka menene?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Ubangiji ya tambaye shi cewa me a hannunka na dama, bayan ya fi shi sanin abin da ke hannunsa na dama. Amma dai yin wannan bayanin Allah ya tambaye shi, me a hannunka na dama? Allah yana so masa bayanin me yake da wannan sanda. Sai ce ya ce, "Ubangiji, sanda na ne, ina dogaro a kansa, sannan kuma ina wato zabura a kansa in zan tashi sai in dafa shi in miƙe cikin sauri, sannan kuma ina kaɗo wa dabbobi na abinci da shi, kuma ina da wasu buƙatun daban da nake da wannan sanda, kamar misalin in wani abun abu ya taso min, ko kura ko maciji, in kare shi da wannan sanda."
قال ألقها يا موسى.
Allah ya ce, "To jefar da wannan sandan naka, ya Musa."
فألقاها فإذا